Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A kamar yadda kuka sani cewa kafin mu ainihin fara bayani, mukan yi sanarwa da cewa akwai waɗanda suka ainihin turo mana da ainihin tambayoyi. Bayan malam ya kammala da jawabin mafarkin da zamu yi na yau, Allah ya yarda za kuma amsa mana tambayoyin da mutane suka yi. Sannan daga bisani muna ƙara sanar da ku cewa wannan tasha tamu mai albarka ta ainihin Mubarak M Sani TRK tana nan tana ƙara gabatar da bayanai akan yadda za ka yi ka auri matar da za ka zauna da ita dangane da samun arzikinka, sannan kuma da garin da za ka je don neman kuɗi, da kuma inda za ka yi gini, da kuma ainihin ƙadararka da in ka turo tafin hannunka to akaramakallah yakan iya duba ya ga menene ƙadararka. Sannan kuma akan duba mutum ta wannan hannun ta tafin hannunsa a ga wace irin cuta ce take damunsa. Idan cutar ta kama a yi maganinta a nan, to falillahi alhamdu. Idan kuma ta kama sai ya je ga asibiti ne, duk malam yakan sanar da mutum dangane da ainihin wannan ilimi da Allah subhanahu wataala ya bashi. Ba zan cika ku da surutu ba, ku biyo mu don jin ainihin wani fassarar mafarki malam ya zai fassara mana. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A da farko malam, yau maudu'in namu ina ganin ya zai fara ne akan fassarar mafarkin sojoji. Eh, insha Allahu.
Alhamdulillah. A shi mafarki na sojoji, to shi duk wanda ya mafarki da sojoji ko yake yawan yin mafarki da sojoji, to maƙiya ne.
Na'am.
Eh, amma kuma duk mutum a lokacin da ya ga an yi fassaran fashi da makami, shi kuma wannan yana nuna cewa biyan bashi za a wa mutum.
Na'am.
Eh, amma kamar yadda muka faɗa, mafarkai kala uku ne. Akwai mafarkin da yake daga Allah, akwai wanda yake daga shaiɗan. Za ga sharri na ta zuwa da wannan. Akwai kuma munanan aurarrakin, ko in ce nahisan aurarrakin da suke kawo mugayen mafarkai. Wanda mutum na cikin ibtila'in rayuwa ga mugun mafarkai. Akwai irin wannan aurarrakin. Duk shi ma akan samu wannan. Sannan akwai irin mutanen da idan suka yi mafarki zai wahala bai tabbata ba. Eh, sannan akwai kuma mafarki wanda yake daga mutum ne ya kwanta a bacci da tunanin wani abu ko wata rikici, sai ya mafarkin rikicin. Ko ya kwanta da tsoron wani abu, sai ya mafarkin in hukuma ne, mafarkin hukuma. Kaga duk ana samu, in fim ne mafarkin fim, in soyayya ne mafarkin soyayya. In ma farin ciki ko baƙin ciki, dukka ana iya kwantawa da shi a mafarkinsa. Kaga wannan bai zama dole an kai wannan ba ya zama na ya tabbata.
Na'am.
To saboda haka shi mafarkin sojoji ga yanda yake insha Allah. Wannan shine bayani akan mafarkin sojoji.
To alhamdulillah, akramakallah, to a ma masu suna so a yi masu bayani akan mafarkin Ka'aba.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, shi mafarkin Ka'aba shi ya rabu kaso daban-daban.
Na'am.
Eh, da farko dai duk wanda ya kaga Ka'aba ta zama gidansa, kawai sai ka ga Ka'aba, sai gansa kawai Ka'aba ta zama masa gida.
Na'am.
Eh, sai ga gidan ko ya ga gidansa ya juye ya zama Ka'aba. Ko ya ga Ka'aba ta zamo mazauninsa inda ya zai rayu a gidansa, sai ya gan shi a Ka'aba.
Na'am.
To lallai yana nuna cewa mutane za su dinga taruwa, za su dinga zuwa wajensa suna tururuwa a ƙofar gidansa.
Na'am.
Eh, wato saboda sarauta da Allah ya bashi ko wani ilimi wanda zai dinga sanar da mutane. Eh, ɗaukaka ce da wani mulki ko wani shugabanci ko wani mulki da Allah zai bashi wanda zai tara al'umma.
Na'am.
Yawwa, ko kuma wata mace maɗaukakiya mai addini da Allah zai azurta shi da shi zai aure ta.
Na'am.
Wanda ta silan wannan macen zai dinga samun wannan martaba da daraja da kuma al'umma.
Na'am.
Idan kuma bawa ne, wato ya kai bawa ne ya mafarkin Ka'aba, ya mafarkin Ka'aba, wato shugabansa zai ‘yanta shi.
Na'am.
Eh, lallai kam. Domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ‘yanta gidansa ga kafirai, masu tsauran ra'ayi.
Na'am.
Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ‘yanta gidansa da saboda shi, kamar yadda muka gaya muku a fassarar mafarki, duk yanda ya ci karo da wata aya ko ta hadisi ko ta kissa, za mu dinga kawowa muku.
Na'am.
Yawwa, dukka yana nan saboda mafarkin Wannan littattafai da muke fassara mafarki da su duka suna da usuli, kuma littattafai ne wanda tun su Ibn Sirin da irin su Imam Malik suka buga su, suka yi su.
Na'am.
Littattafai ne na usuli, ba wai ƙira ba ne ko wani abu. Shi ma kamar yadda ilimin hisabi yake ilimi ne wanda aka saukar ma annabi.
Na'am.
To haka shi ma ilimin mafarki akwai annabin da ya yassare masa.
Na'am.
Shi na ɓangaren hisabi an yassare ma Annabi Idris, na ɓangaren kuma mafarki an yassare ma Annabi Yusufa.
Na'am.
Kowanne yana da usuli.
Na'am.
Kuma kowanne a ciki ba wanda zai ce maka ga iyakansa. Yawwa, idan ka ga an fassara maka mafarki bai tabbata ba, to ɗayan ukun da mun faɗa, in ma dai yana daga cikin wancan sharuɗin da mun faɗa a baya.
Na'am.
Ko kuma idan na alkhairi ne zai yi jinkiri, saboda shi mafarkin da yake daga Allah wani yakan zo kusa, wani yakan zo nesa.
Gaskiya ne.
Amma in dai mafarki in dai har ka yi fassarar mafarki, mafarkin kuma a lokacin da ya dace a yi mafarki, to shi ma yana tabbata.
Na'am.
Saboda yana da usuli, ilimi ne. Yawwa, idan ma mutum bai sani ba, ka je ka bibiyi tarihi.
Lallai kam.
Yawwa, amma idan Ka'aba ne a gefen mutum, mutum ya ga Ka'aba a gefensa ko kuma ya ga yana ɗawafi, to lallai ko kuma ya ga yana duk wani abu da ya dace a yi a wajen Ka'aba.
Na'am.
To lallai yana nuna shi mutum ne mai hidimta wa wani shugaba, ya kasance yana ma wani shugaba hidima, ko wani malami wanda yake sufin malami, ko mahaifinsa ko matarsa.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya kasance dukkansu shi mutum ne mai hidima ga waɗannan mutane.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu. Ko kuma ya kasance mutum ne wato mai shiga, wato mai biyayya gare su, ga iyayensa da malamansa da manyansa da kuma iyalansa.
Na'am.
Saboda akwai mutumin da zaka same shi mai sauƙin kai, sai kaga a gidansa ana jin daɗin rayuwa da shi, iyalansa na jin daɗi. Abin da suke so za a yi nan a yi wannan, dukka za ka ga ba wani matsala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mafi tari za ka ga irinsu ne.
Na'am.
Yawwa, ko kuma mutum mai tsananin wahala, ko kuma idan bai shiga daga cikin waɗannan da muka faɗa ba, to lallai akwai mutum ne za ka same shi yana tsananin wahalar rayuwa.
Subhanallah.
Idan bai daga cikin waɗannan da muka faɗa. Idan kuma mutum ya ga ya shiga cikin Ka'aba, yana nuna cewa mutum zai yi aure.
Na'am.
Lallai wani magana ce ta aure mutum zai yi.
Na'am.
Idan kuma mutum kafiri ne, to lallai zai musulunta.
Alhamdulillah.
Idan kuma wato mutum ne mai saɓa wa iyaye, to insha Allahu zai zama mai biyayya ga iyayen, zai dawo ya tuba da kuma nema gafaransu.
Na'am. Na'am.
Da idan ba shi daga cikin waɗannan da muka lissafo, sai kuma mutum ya ga ya shiga Ka'aba, to lallai zai shiga gidan wani sarki ko wani malami.
Na'am.
Zai shiga gidan wani babban sarki ko wani babban malami.
Na'am.
Ko wani babban shugaba ko wani irin babban shugaba dai haka dai.
Na'am.
Yawwa, akan wata matsala da ta dame shi. Idan kuma a cikin tsoro yake mafarkin, idan kuma sai ya gan shi a cikin tsoro, yana wannan mafarki, to lallai Allah zai kuɓutar da shi daga sharrin maƙiya.
Na'am. Alhamdulillah.
Insha Allah wannan shine bayanin da muka samu cikakke game da fassarar mafarkin Ka'aba.
Na'am. Masha Allah. To akramakallahu, a yau masu tambayoyin da za mu shiga na tambaya, ma'ana tambayar da ta mai ɗaya ce mai ‘ya'ya.
Na'am.
Mai tambayar yana maga tambaya ne akan wane irin mutum ne ya kamata ya yi auren biyu.
Na'am.
Sannan kuma menene falalar auren biyu, gidan biyu, ma'ana yana maganar auren gidan biyu.
Na'am.
To haka yake to ya tambayar.
Na'am.
Insha Allahu.
To alhamdulillah, shi auren gidan biyu mutumin da ya cancanta ya yi wanda yake juya kuɗi.
Na'am.
Yawwa, kuma auren gidan biyun kala uku ne. Akwai sa'idi, akwai mumtajizi, akwai nahisi.
Na'am.
Kamar yadda duk nahisan auren nan suke daga ɗaya zuwa uku, shida, tara.
Na'am.
Akwai wanda za ka ga ya yi auren ɗaya ko auren gidan uku ko shidan ko tara, ka ga ya ta samu ƙazamin kuɗi.
Na'am.
Amma kuma to ka ga wannan za ka samu sa'idin nahisi ne.
Na'am.
Amma abin da ya sa ba ma ɗora mutane Komin kuɗin mutum da wani abu da ya samu, sai kaga yana cikin wani masifu.
Subhanallah.
Wanda yake kuma fitansa aiki ne.
Na'am.
Eh, shine matsala.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to shine to dalilin da ya sa wani ba ma saita mutane akan wannan. Mun fi so mu baka shawaran da za ka ji daɗi 100%.
Gaskiya ne.
Samu musharaka da awon jalabi, in an samu maɗalubanci shi kenan.
Na'am.
Kaga mutum kyansa ya kasance yana juya kuɗi. Ko kuma ya kasance mutum ne da ya riga ya ginu a sabgansa, ya sanu ya ginu.
Gaskiya. Na'am.
To sai ya iya samun kuɗi.
Na'am.
Amma mai fafutuka ne da neman wannan, to sai dai in mutum sa'a ya yi, tunda akwai sa'idan auren biyu, in mutum sa'a ya yi, sai ka ga Allah ya ɗaga shi.
Na'am. Na'am.
Eh, amma dai mafi tari ga inda abun ya fi tafiya.
Na'am.
Insha Allahu.
To sai kuma menene ainihin ina tambaya akan a falalar auren gidan biyu.
Eh, to falalansa na da yawa.
Na'am.
Yana daga cikin falalansa ana samun yara masu albarka, musamman maza.
Na'am. Na'am.
Kuma shi ma aure ne wanda da zarar an fara haihuwa, Allah yana kawo buɗi a cikinsa, sai dai kafin ya yi wannan aiki.
Na'am.
Da yawa masu neman auren biyu a kaso uku, kaso biyu suna haƙura.
Na'am.
Saboda tsegumi da munafuce-munafuce da wahalhalu da wasu su fito a dangin mata ko miji suna ba za a yi ba.
Subhanallah. Na'am.
Irin wannan in ba mutum mai juriya haƙuri ba ne, ko kuma a zo a maka sharri, a ce yarinyar tana abu kaza ba daidai ba, tana wasu abubuwa na kauce hanya na wanda in an faɗa ma mijin zai ƙyamace ta, ko ita a faɗa mata ta ƙyamace shi.
Na'am. Eh. Zai ji ba daɗi. Na'am. Na'am.
Amma da yawa mafi tari matan auren gidan biyu su suke yaudarar maza.
Na'am.
Auren ya ƙi yiwuwa. Amma Allah ya sa an yi sa'a, to sai ka ga abun ya daidaita. Akwai dai dukiya, musamman in sa'idin ne, dukiya ake tarawa mai yawan gaske.
Na'am.
Eh, insha Allah in kuma an samu maɗalubanci, ya fi komai.
Alhamdulillah.
Amma ko da ba a samu ba, an samu musharaka da awon jalabi, Allah ya yarda babu komai, za a samu yadda ake so.
Na'am. Na'am.
Lallai aure ne da ake tara kuɗi.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau. A kun ji yadda malam ya amsa tambayar auren gidan biyu. Wa'inda suka yi wannan tambaya, Allah subhanahu wata'ala ya sanya za su bibiyi wannan bidiyo na malam don jin yadda aka ba su bayani akan auren gidan biyu. Sannan kuma bayanin da malam ya akan aura mafarkin Ka'aba ko kuma mafarki da sojoji. To duka duka dai a idan kuna bibiyan mu a wannan shafi namu, kamar yadda muke gaya muku kullum, akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter. Za ku riƙa samun malam yana bayani dangane da irin abubuwan da suka shafi ɗan adam, musamman na taurari da mutum yake da buƙatar ya zo. In baka san tauraron ka ba, ka zo a sanar da kai wani irin tauraro ke gare ka da kuma ainihin ɗabi'un tauraron ka. Sannan kuma za a yi ƙoƙari ka tura hannu tafin hannunka dangane da duban kadararka, wadda za ka je ka zauna inda za ka nemi kuɗi, ko kuma al'amuran da mutane suke da buƙata na neman aure, ka zo a tabbatar maka da matar da za ka aura. Kana kuma wannan tafiya ta malam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya yana da form ɗin da mutum yake zai cike don neman aure. Idan ka cike, za a duba maka matar da ta dace da kai. Sannan kuma ke ma mace, akwai form za ki iya cikewa dangane da a sama maki mijin da ya dace da ke. A duka duka a wannan lokacin kuma akwai magunguna da malam yake bayarwa don tallafawa ainihin cututtukan da suke damun ɗan adam, kama daga kan ainihin maganin sanyi da basir da dukkanin cutar da ka sani, musamman ma cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma ainihin waɗanda suke yin, Allah ya kiyaye, masu yin a ainihin luwaɗi suna so su daina, duka za su iya bibiyar malam ta wannan lambobin da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam bayani cikakke. Abubakar Hussein nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.